الله أكبر، الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon mu da sauraron mu, masoya wannan tasha ta Albani TV. Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwarku albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadun da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka. A har kullum, kamar yadda muka sani, wannan tasha mai albarka, duk idan kwanaki suka matso, kwanakin sallah, akan ba da dama ga masoya wannan tasha domin su miƙo saƙon gaisuwansu na sallah. Kamar yadda muka sani, ranar sallah rana ce ta ibada, rana ce ta nuna farin ciki, rana ce ta godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki, kuma rana ce ta ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Insha Allahu gaishe-gaishen sallan namu zai gudana kamar haka. Farawa daga ranar Idi insha Allahu da sauran kwanaki biyun da suke biye masa. Lokaci kuma insha Allahu da zarar an sauko sallan Idi har zuwa ƙarfe 4 da yamma, haka su ma sauran kwanakin insha Allahu. Wuri ɗakin gabatar da shirye-shirye da ke masallacin Albani, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna, Najeriya. Farashi, an samar da farashi mai sauƙi ta yadda da yawa jama'a za su iya biya. Ga waɗanda suke nesa, akwai tsarin da aka samar musu na musamman domin su ma su yi tarayya da mu a cikin wannan nuna farin cikin da kuma miƙa saƙon gaisuwansu ga 'yan uwansu. Idan mutum zai ɗauka da waya, muna fatan zai samu wuri wanda yake babu hayaniya, sannan kuma zai samu wuri mai kyau. Sannan wayarsa ana buƙatar mutum ya sanya wayarsa a landscape, ba ya sa ta a portrait ba, sai ya turo mana. Kuma muna fatan kada bidiyon ya wuce minti 3 zuwa minti 4. In aka yi haka, insha Allahu, in mutum ya tura mana da saƙon ya biya kuɗinsa, zai iya turo mana da bidiyonsa, mu kuma insha Allahu za mu ɗaura. Daga nan kuma sai jama'a su ga saƙon gaisuwan sallah. Muna fatan 'yan uwa su albarka za su ba mu goyon baya, za su ba mu haɗin kai, kuma za su ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka. Albani TV taku ce kuma tamu ce. Albani TV, kainuwa da shan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.